Da yawa muna saka kanmu a kiɗima wajen kasa fahimtar masoyinmu na gaskiya. Soyayya ba a kan fuska take ba, kalaman baki suna isar da saƙon zuciya, sai dai a wasu lokutan ba daga zuciyar suke ba, ƙagar su ake yi a ɗora su akan harshe a fito da su. Suna da matuƙar sarƙaƙiya kafin a gane zancen da ya zo daga zuciya da kuma wanda aka ƙaga aka ɗora akan harshe. Amma natsuwa bata bar komai ba. Ɗan uwa, ka san da wa za ka yi rayuwa, ka san wa za ka ba wa gurin zama a cikin rayuwarka, ka san wa za ka ba wa amana, ka san wa za ka taimaka. Wani za ka taimake shi ne, shi kuma ya ɗauko makami ya sare ma ƙafafun tafiya. Wani kuma za ka taimake shi ne yayin da zai yi ƙoƙari ya yi hoɓɓasa ya saka maka da alkhairi sama ma ga abin da ka yi masa a rayuwa. Wannan shi ne abokin rayuwa. Mu tsaya mu lura, mu hankalta, mu yi rayuwa ga wanda suka kasance masoyanmu. Amma hakan kar ya kasance sila ko kuma dalilin da zai sa ka kasance mai mu'amalantar mutane ba da zuciya guda ɗaya ba. Kai dai yi ƙoƙari ka shuka alkhairi, wanda ya ma alkhairi dan kansa, wanda ya ma sharri dan kansa, sharri ɗan aike ne.